Su kuma namu masu kyaman nan wanda suka je suka ɗauko wani ilimi, ba wani ilimi ba ne, ilimin Pentagon ne, ilimin CIA da Mossad. Yau in ka zo ka ce ka karanta hadisan manzon Allah, zaka rusa maganan magabata, domin su ne garkuwanmu, ko ba su bane? Ka zo ka wofintar da su a gaban al'umma cewa ba su sani ba, cewa suna kuskure, cewa kun fi su sani. Sannan wa'annan hadisan da kuke gani suna da yawa yawa, guban da ke ciki sai Allah ya fitar da malamai jahabiza min al'ulama suke iya tantancewa. Ka ɗauke mutane daga abin da aka tantance, ka kawo mutane, ka buɗe musu tufan ambaliyar ruwan hadisan da yawanci guba. Wannan gyaran musulunci za ka yi ko ɓarna? Shi yasa in kuma ka tambaye su, to a mun ji kun buɗe babin ijtihadi, kun yi ijtihadin, kun inganta hadisan, to menene samarat, menene kuka fito da shi sabo wayanda su wayancan ba su sani ba? Sai a ce a'a, in kai istimna'i kana azumi, azumin ka nan. Wannan fikihu ne? Cewa ayi sallan juma'a ƙarfe nawa? Wannan ilimi ne? Wato ka duba bayan mun yadda kun yi in, to me kuka fitar da shi? Sai barna, sai barna. Saboda haka ka ɗauki wannan hanya. Wannan ilimi na ƙara maka tawadu'i, wannan ilimi na ƙara maka cewa malamanmu la taraku shay'an saghira wala kabira. Nan fa suna maganan cewa haddathana, sami'na, ya halatta ka ce, ko mutum ya zo ya ce malami ya bani littafin hadisan shi ya bani, amma bai ce in ruwaito ba, to zan ruwaito ko ba zan ruwaito ba? Shine suka samu saɓani. Komai ƙaramin abu sai da suka bi wayannan malaman fi sabilillah. Ya kamata daga baya ka zo ka ce wai sun yi kuskure. Allah shirya da mu. To wannan babin yana da yawa gaskiya, ko ina ganin an ce saura minti 3 kuma ban.